نبينا بنور هدينا، من مكة حبيبي نوره سطع في المدينة.
Mai sauraro, Assalamu alaikum. Zan iya barin wasiya kada a yi min zaman makoki? Me ya hukuncin mijin da ya doki matarsa?
Ma ra'aitu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama da raba khadiman lahu qat. Ban taɓa gani ba a rayuwata, kuma sun zauna da Annabi shekara 10, ya daki wani mai masa hidima, walam ra'atan, ban taɓa ganin manzon Allah ya daki mace ba.
Idan mutum yana da saurin fitar da maziyi, mazhabar Imam Malik zai ɗauka da azumi ko kuwa ta sauran malamai? Kaɗan kenan daga cikin tambayoyin da insha Allah za mu ji amsoshinsu a cikin shirin Tambaya Mabuɗin Ilimi na wannan lokacin. Suna na Habib Ja'far Madobi, kamar kullum muna tare da Sheikh Aminu Ibrahim Daurawa domin amsa tambayoyin.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
سطع في المدينة.
من صلى صلاته والصبر في كاساته.
Kafin mu fara shirin, Malam zai fara da ya mana bayani a game da alamomin tashin alkiyama, inda a yau Malam zai mana bayani akan alama ta 110 da kuma ta 111, raya Baitul Maqdis da kuma ƙauracewa Madina.
Da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai, salati da ɗaukaka da aminci su tabbata bisa shugabanmu Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama da iyalansa da sahabbansa baki ɗaya. Alama ta 110 da 111 wani hadisi ne wanda Mu'az bin Jabal ya rawaito daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, ya ce rayuwar Baitul Maqdisi shine ƙauracewa Madina, ƙauracewa Madina shine fitar yaƙi, fitowar yaƙi shine buɗe Kustantiniya, buɗe Kustantiniya shine kuma fitar Dujal. Wata abubuwa ne za su faru daki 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 daki. Mutane hankalinsu zai koma kan Baitul Maqdisi saboda Yahudawa sun ƙwace shi, da aka kowa yana sha'awar ya ga ya dawo hannun musulmi. Da aka duk sai hankali ya koma can. Har mutane kaga ba sa zuwa Madina, ba sa shauƙin Madina, ba sa damuwa da zuwa Madina, tare da alherin da ke cikin Madina da kuma darajar da ake samu a Madina da abubuwan da ake gani na darasi da tarihi a cikin zuwa Madina, da kuma an yadda ka ɗaura guziri tun daga nan kawai don ka je Madina. Kamar yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa, mutum ba zai yi tafiya mai tsawo ba don ya ziyarci wani gurare ba in ba waɗannan gurare guda uku ba. Masallaci mai alfarma na Makka, masallacin Annabi a Madina, da kuma masallacin Baitul Maqdis. Kaga Baitul Maqdis shine na uku. Amma za ka ga yanzu an fi maganganu a kansa. Hannu yana cewa ko so ɗaya ne yana so ya sallah a Baitul Maqdis da makamantansu. Wannan zai sa masu ziyara da masu shauƙin zuwa Madina zai zama ba su da yawa. Wannan yasa za ka ga gurin baya cika, kuma duk da alherin da ake samu da garaɓasa da ake samu zuwa wannan guri. Dama kuma an je Madina, muhimman gurare guda biyar ake ziyarta. Biyu masallatai, uku kuma makabartu. Na farko, a ziyarci masallacin Annabi sallallahu alaihi wasallama a samu lada 1000. Sannan a je masallacin Quba a samu ladan umara, wanda duk yayi tsarki daga gidansa yayi alwala ya tafi masallacin Quba yayi sallah raka'a biyu, Allah zai rubuta masa yayi umara cikakkiya, kamar da ya zo a hadisi. Sannan ya ziyarci Annabi sallallahu alaihi wasallama da sahabbansa guda biyu. Annabi ya ce, na hana ku ziyartan kabari ko makabarta, amma na umarce ku ku ziyarce ta domin za ta tuna muku lahira. To sai mutum ya je ya ga Annabi sallallahu alaihi wasallama da darajarsa da girmansa da matsayinsa, babu kamarsa a cikin halitta Allah baki ɗaya, amma gashi a kwance. Wannan zai sa kai ma ka shirya ka kuma ƙara sansa, ka ma yi shauƙin cewa ina ma lokacin da yake nan kake nan, kuma ka yi shauƙin bin sunnarsa da koyi da shi da girmama sahabbansa da suke kwance tare, Abubakar da Umar, kai musu sallama. Sannan ka ziyarci makabartar Baqi'a, inda matan Annabi da mafi yawan sahabbansa suke kwance a gurin, ka je kai musu sallama kuma kai musu addu'a. Sannan ka wuce ka tafi Uhud, inda sahabbai guda 70 cikinsu akwai Hamza, amin Annabi sallallahu alaihi wasallama, su ma ka je kai musu sallama, kai musu addu'a. Assalamu alaikum dara qaumin mu'minin wa inna insha Allahu bikum lahiqun. Yarhamullahu almustaqdimina minkum wal mustaakhirin, Allahumma ghafirhum warhamhum. Kai musu addu'a ka taso. Banda kuma gurare da ake ziyarta don tarihi da kuma ƙara buɗe ido da sanin musulunci da kuma irin sanin wahalar da sahabbai suka sha. Domin akwai guraren da ake ziyartar su don ibada, akwai wanda ake ziyartar su kuma don ƙara ilimi da kuma ƙara basira a cikin harkar rayuwa da kuma zamantakewa. Duk waɗannan abubuwa wasu sun faru daga ciki, wasu kuma suna kan hanyar faruwa. Domin yadda ake ƙara sa dokoki masu tsanani akan aikin haji da umara, to aƙalla wannan dokokin za su ƙara wato sa mutane, duk da jama'a sun yadda duk tsadar da Makka za ta sai sun je, duk irin wahalhalun da za a sa, to amma yanzu wahalhalun suna daɗa ƙaruwa. Wannan alama ce ta cewa masu zuwan za su ragu, domin kana da kuɗinka amma zuwan sai ya gagara. Ai ta fito da tsarabe-tsarabe da wasu dokoki masu tsauri da za su sa mutane kafin su je sai sun sha wahala. To wannan shi ma duk alama ce ta cewa abin zai ragu nan gaba. To Allah dai ya sa mu dace.
Amin summa amin akram kallah. Yanzu kuma za mu je ga sashen amsa tambayoyi na wannan shiri na Tambaya Mabuɗin Ilimi, da za mu fara da tambayar wata baiwar Allah da bata rubuta sunanta ba, amma ta ce daga Madigawa. Karmakalla, ta ce ta samu larura ne a hannunta na dama, sai da hannun hagu take cin abinci, amma da cokali. Gashi kuma Annabi sallallahu alaihi wasallam ya hana ci da hannun hagu, ta ce to yaya za ta yi? Sannan kuma ta ce tana so don Allah ka roƙa mata Allah ya ba ta miji na gari wanda zai yarda ya zauna da ita a haka.
To na farko dai muna yi miki addu'a akan Allah subhanahu wa ta'ala ya baki lafiya bisa larurar da ta same ki. Sannan na biyu, ke kina da larura ne da in baki da hannun daman ko kina da ciwo da hannun daman da ba za ki iya cin abinci da shi ba, in kin ci da hagu Allah ba zai kama ki da laifi ba, domin kuwa kina da uzuri, kina da larura. Ita kuma larura karɓaɓɓiya ce a shari'a. To sannan na uku, muna roƙa miki Allah ɗin ya baki miji wanda zai aure ki da larurarki, domin ba a hana auren mace da larura ba, sai dai ka san wace irin larura ce. Kada a ɓoye wa mutum larurar sai daga baya ya gani. In Allah ya kawo miki miji a haka ya ga zai aure ki, to muna fatan Allah ya kawo miki miji na gari kamar da kika roƙa, kuma Allah ya sa wanda zai riƙe ki da tausayi ne da amana, kuma Allah ya baki lafiya.
Amin ya Allah. Wannan kuma ta ce tun tana ƙarama take ɗaukar wa kakarta kuɗi, to ta roƙi kakarta ta yafe mata amma ta ƙi, don haka yaya za ta yi?
Sai ki biya ta. Kin san kaka, kin kwashe mata kuɗi, wataƙila ta yi kuka, ta ci kuka a wani guri. In za ki iya lissafa kuɗin ki ga kamar nawa ne yanzu, saboda haka sai ki fara biyan ta kaɗan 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 har ki samu nutsuwa, ko da baki san adadin ba, za ki samu nutsuwa dai cewa kin ba ta abin da zai kwantar mata da hankali ya kuma sa ta yafe miki wanda ba a sani ba.
Na'am. Wannan ya ce, Malam, zan iya barin wasiya kada a yi min zaman makoki idan na rasu?
Zaman makoki da ake yi haƙƙi ne na su ‘yan uwanka bayan an yi rasuwa a yi musu gaisuwa, wanda shari'a ba ta amince ba wanda ake sa masa lokaci, cewa za a yi zaman makoki kwana 3, daga nan a zo a sake yin a ranar 7, a zo a sake yi a kwana 40, a zo kuma a sake yi a shekara. Wannan ba wani littafi da ya kashi, da ka ake yi.
Gaskiya. Haka.
Amma an yi wa mutum rasuwa ya zauna mutane su zo su yi masa ta'aziyya, wannan ba laifi ba ne a shari'a. Sai dai yanayin yadda ake zaman ne ya kamata a yi masa gyara. Zaman jimami ne fa, ba zaman taron siyasa ba ne. Amma ka je ka ga yadda ake zaman karɓan ta'aziyya, wani gurin a ɓarke da gulma, wani gurin a ɓarke da rigingimun siyasa, kamar ma fa ba mutuwa aka yi aka zo aka zauna ana jimami ba. Wanda kuma shi wanda aka wa rasuwan a ƙa'ida shi ya kamata ya zauna, su jama'a kowa ya zo ya yi gaisuwa sai ya tashi ya tafi harkarsa. Ba a so a ce kowa sai ya zauna. Don suna kamar har ma ana ga kamar biki ne ma, kana yi ana rama ma. Sai wani ya ce to ai da aka yi rasuwa ya zo ya zauna, mu ya kamata mu je mu zauna. Ko da aka yi rasuwa da shi aka yi komai ya kawo abinci, kuma ya kamata mu kai masa abinci. Kaga abubuwan yana nema ya juya daga jimami ya koma zaman biki, ya koma zaman kashe wando, ya koma zama wanda yake ba na tunanin ma mutuwar da ma abin da ya faru na wane da ya mutum ba. To.
Saboda haka waɗannan abubuwan guda uku su suke lalata wannan zaman. Na farko, a ɓarke da hira da gulmace-gulmace maimakon mutuwa a kai. Na biyu, a kallafa wa cewa wasu lallai sai sun zauna alhalin suna da wasu harkokin da suke so su zo su yi. A kallafa wa wasu sai sun ta kawo abinci suna ciyar da masu zaman makokin nan, ko da ku daga abincin wanda ya rasu ne. Sannan na huɗu ma a ce an samu iyaka da sai an yi kwana kaza. Ba za a yi sama da haka ba, ba za a yi ƙasa da haka ba. Kaga sawa abin da shari'a ba ta samu iyaka ba kai masa iyaka, wannan zai iya zama matsala. So in ka yi wasiya a dunkule ka ce in Allah ya mun rasuwa, ina so a yi min yadda ake yin jana'iza a shari'a. A yi min jana'iza yadda ake a shari'a. Ka a ƙara wani abu daban ba wanda shari'a ta kawo ba. To kaga duk abin da yake ba na shari'a ba ya fita. In ma wani ya yi wani abu ba na shari'a ba, to kaga alhaki yana kansa tunda kai kayi wasiya, irin su kukan mutuwa ɗin nan, wasu abubuwa da ka san ba sa cikin shari'a ka lissafa su ka bari a wasiyarka, wannan kai haka ka kyauta, domin akwai sahabban da suke irin wannan wasiyar, a yi musu kaza, ka a yi musu kaza, a yi musu kaza, ka a yi musu kaza, gwargwadon yadda suka fahimci nassosi da kuma abin da suke ga baya cikin abin da shari'a ta koyar.
Na'am. Malam, me hukuncin mijin da ya daki matarsa? Daga Ibrahim ɗan Bako.
To na farko dai ya kamata mu daina dukan matanmu, mu daina wulaƙanta su, mutum ya zage iya ƙarfinsa ya dinga dukan matarsa. Domin Annabi ya hana a auri mutumin da yake dukan mace. Wani sahabi ana kiransa Abu Jahamin ya zo zai auri wata maiwa Allah mai suna Fadimatu binti Qais. Annabi sallallahu alaihi wasallama ce kakke aure shi, na samu labari yana dukan mace. To kaga tunda Annabi ya ce ka a auri mai duka, ya nuna kenan duka ba abu ba ne da shari'a ta zo domin ta ƙara yawansa ta kuma ƙara ba shi dama. Sannan na biyu, Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce kada ɗayanku ya wa matarsa duka irin dukan bawa, sannan daga ƙarshe a ƙarshen rana kuma ya ce yana so ya kwanta da ita. Bukhari ya rawaito wannan hadisi mai lamba ta 4942, Muslim ya rawaito shi mai lamba ta 2855. Haka nan Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce, in ma mutum zai daki matarsa kai ya dake ta a fuska, kada kuma ya muzanta ta. Ma'anan kai ya muzanta ta shine kada ya dinga la'anta ta yana tsine mata. Wannan hadisi Abu Dauda da Ibn Majah da Imam Ahmad suka rawaito shi. Sannan Nana Aisha Allah ya ƙara mata yarda ta gaya mana a hadisi wanda Muslim da Tirmidhi da Nasa'i da Ibn Majah suka rawaito cewa ma ra'aitu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama da raba khadiman lahu qat. Ban taɓa gani ba a rayuwata, kuma sun zauna da Annabi shekara 10, ya daki wani mai masa hidima, walam ra'atan, ban taɓa ganin manzon Allah ya daki mace ba, wala daraba biyadihi shay'an qattu, ba ma taɓa ganin Annabi ya sa hannunsa ya daki wani abu ko dabba ce, illa an yujahida fi sabilillah, sai dai idan jihadi yake yi a filin daga, to sannan ne. To sannan akwai aya ta 34 a cikin Suratun Nisa, wanda Allah ya ce wallati takhafuna nushuzahunna, waɗanda kuke tsoron wato tawayensu da kangarewarsu shine nushuzi, fa izuhunna, Allah ya ce ku fara yi musu wa'azi.
Na'am.
To yanzu mutane ba su ma iya wa'azin da ake wa mace wa'azi. Yi wa mace wa'azi ai ba yana nufin kai ta jawo mata ayoyin jahannama da wuta kana narka mata ba. A'a, wa'azi na hikima da jan hankali. Haba wance, auren nan fa da muka yi shi mun yi shi ne da soyayya, kina so, ina so, na je zance na burge kika burge ni, muka yi aure, muka tara jama'a ka ɗaura aure, na yi lefe, na yi kaza, kika zo muna zaune zaman lafiya da fahimtar juna da waye. In wani abu nake miki ba daidai ba, ya kamata ki gaya min in baki haƙuri. In ni kike ba daidai ba, in baki haƙuri. Mu zauna mu rufa junan mu asiri, auren nan namu yayi daraja. Ki duba babanki da babanki suna zaune lafiya, nawa suna zaune lafiya. Mu zo mu rabu ga 'ya'ya, ke 'ya'yan nan in sun tafi gidanki a ce musu agola, in sun zo a ce 'ya'yan kishiya. Saboda haka mu zo mu jefa kanmu da 'ya'yanmu cikin matsala. Ki yi haƙuri na yi haƙuri, mu fahimci juna. Da Allah dai ma ki haƙuri, ko ma gini ne laifi da Allah a yafe wa juna. Kai mata maganganun da za su karya mata zuciya. Kuma kin ga an ce mace za ta tashi ne da mijinta na ƙarshe wanda suka yi aure.
Na'am.
To ba na so a ce ni na yi wuta, ke kin yi aljanna, ko na yi aljanna, ke kin yi wuta, ko duk mun yi wuta.
Ya kamata a ce mun rayu ne rayuwa mai kyau kuma mun tafi aljanna tare. Ba masoyiya ba kaza. Ka shawo kanta da irin waɗannan.
Mm.
To sannan in wannan bai ba, wahjuruhunna fil madaji'i, sai ka ƙaurace mata a wajen kwanciya. Shi ma sai mutum ya lissafa ya ga, don wani mijin shine mai tsananin buƙatar.
Haka.
In ka ƙaurace ɗin kai za a wa azaba.
Mm.
Saboda haka in ka lissafa ka ga cewa to idan na ƙaurace mata, shin wannan ƙauracewa za ta yi tasiri? Kuma sannan dama ita ba mai sha'awa ba ce, in na ƙaurace ne zan zo kuma ina neman ta.
Na'am.
To kaga a nan ƙauracewar in ma mutum ya yi ta bata biya buƙatar da ake so ba, sai mutum ya lissafa. Sannan ya ce wadribuhunna, to ku dake su. To ya ake yin wannan dukan da Ƙur'ani ya kawo? Ana yin sa ne da asuwaki. Wannan dai asuwaki, ɗan icen asuwakin nan, ko sandan brush, ko lura ta makaranta, yadda ake ce kawo tafin hannunka a kwaɗa maka a tafin hannunka, pass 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 pass, irinsa ake yi, amma ba duka naushi da kutufo da kuma wato sa bulala ko bel ko sanda ko gora mutum ya daki matarsa ba.
Haka. Mm.
Dan in yayi wannan to ya zama ɗan ta'adda, kuma za a iya kai shi ƙara a nema mata haƙƙinta.
Ina maganar da aka ce wasu sun ce za a iya ɗan dukanta da hannun riga haka?
Shi dai wanda ya zo daga Abdullahi ɗan Abbas ca yayi bisiwaki, da aswaki.
Na'am.
Domin Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce la tudribul wajha, a gashe mari da naushi duk dukan fuska ne. To tunda ya saba ya daki fuska, kaga ya karya wannan doka ta Annabi sallallahu alaihi wasallama ta la tudribul wajha, kakka daki fuska, wala tuqabbi, kakka muzanta ta. Sannan malamai sun ce sai ka yi ma lissafi da abubuwa guda uku kafin ka kai ga wannan abin. Na farko, ka tabbatar cewa dukkan matakan sulhu sun gagara, shine mataki na farko. Ka yi wa'azin, ka ƙaurace, ka yi nasihar, ka gaya wa dangi, duka ba su yi ba.
Na'am.
Sannan na biyu, wannan dukan kai ya zamo ya fasa fatatta, ko ya karya mata ƙashi, ko ya ji mata rauni, ko ya tayar da jiki.
Mm.
Sannan na uku, ya zama cewa ka ma yadda cewa zai yi tasirin, domin akwai matar da ba za ta daku ba ma.
Haka gaskiya.
Wani in ka ga mijin ɗan shille-shille, ka ga mata ita ce ma za ta masa duka.
Mm.
Ka gani, ka kai mata mari ta haɗa maka kutufo ka hantsila, kaga a nan sai ma in za ta dakun.
Kar ciko ya biyo bushiya.
Za a ce a miƙo ka kana gudu.
Mm.
To kaga sai mutum ya lissafa wannan, sai nan sai ya yarda cewa hakan ma zai tasiri ya kawo gyara, domin ko ɗanka ne za ka yi masa hukunci sai ka duba ka ga hukuncin zai tasiri, in ka ga ba zai tasiri ba sai ka bar shi.
Mm.
Wala tudribul wajaha wala tuqabbih wala tahjur illa fil baiti. Kada ka dake ta a fuska, kada ka muzanta ta, kuma kada ka ƙaurace sai a cikin gida. So duk sai an cika waɗannan sharuɗan, in ba haka ba mutum ya daki matarsa ya zama azzalimi.
Masha Allah. Daga Abdullahi Zaria, shi kuma tambayarsa ita ce idan mutum yana da saurin fitar da maziyi, to a lokacin azumin Ramadan mazhabar Imam Malik zai ɗauka cewa azuminsa ya karye ko kuwa ta sauran malamai da ke cewa azuminsa yana nan?
To fitar da maziyi dalili biyu ne, akwai dalili na larurar rashin lafiya, akwai kuma dalili na ƙarfin sha'awa.
Mm.
Idan maziyi yana fitar wa mutum saboda dalili na rashin lafiya, ai wannan ba zai shafi ibadarsa ba tunda ciwo ne. In ko sha'awa ce yake da ita mai ƙarfi, wato ko bai kalli mace ba ko bai tunanin mace ba, mazi zai dinga fita, shi ma zama larura.
Mm.
Amma idan mata yake kallo, sakamakon yawan kallon da tunaninsu ko shafawa ko taɓawa ko kiss ko tunani ko kallon tsiraici har ya sa mazi yake fita, to ya aikata laifi.
Mm.
Wannan laifin da ya aikata shine in yana azumi ya nisanci irin waɗannan abubuwa, in ya aikata ya aikata laifi.
Na'am.
To idan mazin ya fita, dukkan malamai sun haɗu akan ya aikata laifi. Inda suka yi saɓani, fitan maziyin ya karya azumi tunda shi ba jima'i ba ne kuma ba mani ba ne, ya karya azumi ko bai karya ba.
Mm.
A mazhabar Imam Malik ya ce ya karya azumi kuma sai ya rama shi. Sauran malamai suka ce a laifi yana nan amma azumi bai karye ba.
Na'am.
To shine yake tunanin a wannan wace mazhaba zai ɗauka. To ai kaga mazhabar Imam Malik dai ita tafi tsawatar da mutane.
Mm.
Tunda dai ka san in ka tsaya kana kallon mace, daga maziyin nan za a tsallaka a tafi mani. Shi sa mai risala ya ce idan kuma ya zarce da yin mazin har ya mani, to kuma kafara da ramuwa ta hau kansa.
Na'am.
Ya azumi 60 na kafara kuma ya ramuwa guda ɗaya.
Mm. Malam, a cikin sunayen Alƙur'ani, mai wannan tambayar ya ce ya riƙe guda uku, Su ne Alfurqan da Alhuda da kuma Alkitab. Ina so dan Allah ka faɗa masa ragowar.
To, ka nemi littafin Al'imamu Suyuti mai suna Al'itiƙan fi Ulumil Qur'an, ya kawo asma da ausaf na Alƙur'ani. Abin da ake kira asma su ne sunaye waɗanda suke masu zaman kansu, kamar alkitab, zalikal kitabu, kaga an kirawo Alƙur'ani kitab. Innahu laqur'anun karim, kaga an kira shi Qur'ani. Inna hazal qur'ana wa innahu lakitabun aziz. La ya'tihi al-batil, kaga an kira shi kitabun aziz. An kira shi Hakim, an kira shi hudan wa nur. To wannan in ka duba zaka ga ya kawo su tili ausab da asma na Alqur'ani. Ka nemi littafin Al-Itqan fi Ulumul Qur'an, akwai fasali da ya akan asma da ausaf na Alqur'ani wanda zaka gansu da yawa, kuma kai reference da wannan don ka samu inda ka samu shi.
Na'am. Tambaya ta gaba daga Rahama M. Mahe, ta ce wata baiwar Allah ce ta shaida mata cewa ta taɓa haihuwa da azumi, amma kuma bata rama azumin da ta sha ba a shekarar. Yau kusan shekara 40 kenan, kuma yanzu ba ta da lafiyar da za ta iya ramawa. Yaya za ta yi kenan?
To azumi dai yana nan a kanta, duk matar da ta sha azumi saboda jinin al'ada ko saboda jinin haihuwa, dole ne ta rama wannan azumin. To idan kuwa ya zama cewa tana da yanayin da ba za ta iya rama ba saboda tsufa ko saboda zaunannen rashin lafiya, to sai ta ciyar da miskini a bakacin kowane azumi da ta sha. Saɓanin wacce ta sha azumi saboda shayarwa ko saboda nauyin ciki, wannan ita ce take samun sassauci daga malamai, wasu ce ramawa za su yi, wasu ce ciyarwa za su yi, wasu ce ramawa da ciyarwa, wasu ce ba ramawa ba ciyarwa, wasu ce ɗaya ta ciyar ɗaya ta rama. Amma an fi ɗaukan fatawar ramawar ko ciyarwar domin su ne suka zo a cikin Alƙur'ani.
Na'am, to Allah subhanahu wata'ala ya samu dace, amin. Masu sauraron mu, da amsar wannan tambayar muka zo ga ƙarshen shirin Tambaya Mabuɗin Ilimi na wannan lokacin, sai kuma lokaci na gaba insha Allah za a ji mu ɗauke da wani sabon shirin. Kafin sannan anan muke sallama da malam, assalamu alaikum wa rahmatullah.
Wa alaikumus salamu wa rahmatullahi wa barakatuh.
Masu tambaya na iya aiko mana a tsarin saƙon rubutu na waya, wato text message, a aiko zuwa ga lambar waya 08036294881, ko a aiko zuwa ga adireshinmu na imel, wato tambayoyi@yahoo.com. A madadin dukkan waɗanda suka taimaka domin samun nasarar gabatar da wannan shirin da kuma Alhaji Kabiru Sani Kwangila ya kasai, Allah ya saka masa da alkhairi da yake ɗaukar nauyin kawo muku. Habib Ja'far Madobi nake cewa assalamu alaikum wa rahmatullah.
محمد نبينا.